Kan irin wainar da ake tuyawa. Manazarta suna kallon abubuwan da ke faruwa yanzu game da yadda ake sato kasa katse kan sha'anin mamaya da mallaka. Kamar kwatankwacin a iya cewa duk ƙasashen yamma sun raja'a a bisa irin jagorancin da Amurka take musu, ba su da ra'ayi na ƙashin kansu.
Kuma ba su macizai ne, ba su da ramin kansu.
Kuma sai ake ganin kamar hakan ya bambanta da irin salon tafiyar da ƙasashen wanda suke ƙarƙashin tsarin gurguzanci suke tafiya. Duk da dai su tsari ɗaya suke yi, to amma kowa alƙiblar da ya fuskanta daban.
Kwarai da gaske.
Yanzu su haka za su zama ƙasashen, haka za a tsammaci kasancewarsu, ci gaba da kasancewarsu kamar karnukan farauta Amurka kan manufofinta?
Eh, ƙwarai da gaske. To ai yau aka wayi gari, kamar yadda muke faɗa a cikin wannan shirin, tun lokacin da aka ce an yi juyin juya halin da guguwar da ta shafi Turai ta Gabas da rusasshiyar Tarayyar Soviet, ƙasashe da yawa waɗanda suke bin tsari irin na gurguzu suka kwanta dama. Aka wayi gari buwayar Rasha a duniya ta zo ƙarshe a shekara ta 1992, lokacin da aka kwantar da wannan tuta wadda ta nuna kawo ƙarshen buwayar rusasshiyar Tarayyar Soviet. Kashi ya game, aka dawo tsarin da ake kira unipolarity, tsarin da ƙasa guda ɗaya tilo ita take faɗa a ji. Ai daga lokacin shirya kare. Kuma idan aka duba yau, duk wani rikici da ake a kowace nahiya ta duniya, abin da ya shafi Afirka, abin da ya shafi Europe, abin da ya shafi Americas, duk abin da ya shafi Western Hemisphere, wanda rabin planet Earth ne ma na rabin duniya, da ƙasashe na duniya da rikice-rikicen da ake, lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya tana Majalisar Ɗinkin Duniya, tun lokacin da aka kafa ta a shekara ta 1945 a ƙarƙashin daftarin San Francisco wanda ake kira San Francisco Charter, duniya ta taho tiriyan tiriyan tsakanin bangwaye guda biyu masu ƙarfin gaske. Kowanne yana da nasaba da buƙatar juna, kowanne yana da iyakoki na iko da buri da ambition da dama na ya faɗaɗa ikonsa da jefa komansa wajen baza ra'ayoyinsa da irin tsarin da yake bi da yake ganin da shi dogara zai kai labari. Tsarin ya zo ya karya revolution ɗin da aka yi a Turai ta Gabas, wanda ya shafi guguwa ta shafi waɗannan manyan ƙasashe na Eastern Bloc da manyan da ita kanta ƙasashe ko jamhuriyar da take cikin ƙarƙashin rusasshiyar Tarayyar Soviet. Al'amura suka lalace, kuma Amurka ta karɓi wannan kambu. Ya kasance a tsarin yadda ake gudanar da mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan kashi 75 wanda ake bankrolling, wanda ake ɗaukar nauyin kashe kuɗaɗen da ake kashe a Majalisar Ɗinkin Duniya, daga Amurka suke fitowa. Kuma dama an ce ai mai talla shi ke da riba.
Haka.
To in kika tsaya kika duba, za ki ga idan ba wani juyin juya hali ba ne ya zo wa duniya da kuma yanayin yadda al'amura suka canza, Amurka da ƙasashen yammacin duniya za su daɗe suna cutar da duniya, duba da irin tsare-tsaren da suke bullowa da shi. Tsare-tsare ne na gina kai, tsare-tsare ne da galibi da yawa suka ɗora akan zalunci. Larry Burns ya taɓa faɗa, wani masani ne a Amurka wanda ya goge akan siyasar wannan Western Hemisphere ɗin, yake cewa matuƙar America ta riƙe kambunta na matsayin ita ce ƙasar da yanzu yau a duniya ita ake ji, ita take faɗa, ita take busa usur, ita take jan su ga sauran shanun da suke bin bayanta, ya ce to duniya za ta daɗe cikin kwana a ciki. Saboda haka duk wani abu da ya faru na tantance makomar duniya, babu wani abu da zaka ce, duba da irin yanayin yadda abubuwan da ke faruwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yau Putin ya gano fa'idar ya yaƙi ne na ganin cewa bai yadda an yi masa sake dabaruwa ba, ta irin yadda ƙasashen yammacin duniya suke ƙoƙarin faɗaɗa iyakokinsu da kuma cin iyakokin da ba nasu ba. Wanda yaƙin da ake tsakanin Amerika da Ukraine yana ɗaya, tsakanin Ukraine da Da Rasha yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna alamar haka.
Rasha. To amma misali yadda ƙawancen ike tafiya, kamar wasu suke ganin to ai yaya za sauran ƙasashen yamma Za su zauna suna kallo Amurka na dama musu salalan tsiya, tana jaza musu asara? Tunda idan ka kalla, akwai ƙasashen da su kwata-kwata duk wani al'amari wanda ya shafi tarzomar yaƙi sun yi hannun riga da shi. Kuma haka katsahan babu gaira babu dalili yanzu an sa su sun yi mi'ara koma baya, har suna neman a ba su gurbi a kujerun zama na ƙawancen tsaro na NATO.
Yanzu idan kika duba, akwai ƙasashen da ake kira Nordic countries, wanda ya haɗa da Denmark, ya haɗa da Sweden, ya haɗa da Norway, ya haɗa da Iceland, ya haɗa da Finland. Waɗannan Nordic kenan, waɗanda su a al'adarsu suna da alaƙa da buƙatu a tsakanin juna wanda suke iri ɗaya. Akwai na Scandinavia kuma, daga cikin biyar ɗinnan guda uku su kuma suna da al'ada ta harshe da al'ada. Wato su kuma waɗannan na Scandinavia su ne Denmark, Sweden da Norway ɗin. In kika haɗa da Iceland da Finland, su suka koma Northern ɗin, ake kiransu Nordic. To idan kika duba za ki ga cewa ba su san yaƙi ba, ba su san menene yaƙi. Kuma GDP ɗin ƙasa da per capita income na al'ummarsu, kuɗaɗen da suke shigowa al'umma, ba za ki taɓa kwatanta da waɗansu kuɗaɗe wanda wata ƙasa a Europe a duniya take samu ba. Kuma suka kasance ba sa involving ɗin, ba sa tsoma kansu a cikin abubuwan da ya shafi yaƙi. Sun san zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Su 'yan ba ruwana ne.
Su 'yan ba ruwana. To amma illar yanayin yadda manya-manyan ƙasashe waɗanda suke da alaƙar diflomasiya da su yau da gobe ta sa suna nema su jawo su kansu suke da ba ruwa ta bin yarima a sha kiɗan da ba zai amfane su ba. Batun maganar shiga ƙungiyoyin nan wanda za ki ga cewa su a duniya hatta je akwai abin da ake kira economic generosity, akwai karamci da haffafawa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa wadda ba a kai al'ummar irin waɗannan ƙasashen amfana da gwamnati ba. Amma ranar da aka waye gari, wani marubuci ya yi magana, akwai wani columnist wanda yake rubutu a jaridar Washington Post, George Cobb Amos, ya yi rubutu yake cewa Nordic, waɗannan ƙasashe su Iceland, su Finland, su Norway, su Denmark da sauransu, ya ce abin da ya ke ƙoƙarin wato ya shafe su, ya ce babban ibtila'i ne. Ya ce daga lokacin da suka shiga cikin sabga da ba irin tasu ba ce ba, ya ce tsarin tafiyar da gwamnati da power equation a cikin ƙasar da dangantakar al'umma da mahukuntan ƙasar da irin salo na jin daɗi da gata da suke samu. Yake cewa ai babu ƙasar da tafi kowace ƙasa jin daɗi a duniya sai wadda ake kiranta Peace Nation, in ji Cop Hamas.
Ƙasa wadda take cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ƙwarai da gaske. To kin ga kenan idan aka duba wasu daga cikin ƙasashen yammacin duniya waɗanda suke da ƙarfi, su suke so su jefa su a ramin da ba su hitowa.
Ta mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo. Masu sauraro, lokaci yayi da zamu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi kan waɗannan batutuwa da muka taɓo. Mun taɓa batu na wutar lantarki da kuma yadda ake jin ragamar ƙasashe, musamman ma ƙasashen yammacin Turai, Amurka take yi musu jagoranci. Za mu buɗe layinmu na waya domin kasancewa tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 0700931931931, wato 0700931931931 shine layin da mai sauraro zai same mu akai. Kuma kuna iya samun mu a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 domin ba da gudunmuwarku kai tsaye. A mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Abdurrahman daga Lafiyar ta karamar hukumar.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Sunana Abdurrahman daga Lafiyar ta karamar hukumar Gwarzo.
Na'am.
To ne wa ainihin bashi an bashi barka zuwa, da fatan ya zo lafiya.
To madalla.
To ni tambaya ta ga ainihin bashi cewa musamman kamar su ƙasashen Amurka nan da suke yi wa duniya kamar abu juya suke juya ta kamar da suka ga dama. Babu dama ne mu ainihin shugabanninmu na Afirka su ma zo su dinke su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da duk abin da ya taso su ma su ce da Amurka, in dai ba abin da zai ci da al'ummar ƙasar su ba ne ba, su ce su ba su yadda ba. Kamar yadda lokacin marigayin Sani Abacha da ya zamanto baya mu'amala da ƙasashen Turawa nan, kuma ya kamata gaskiya in zai yiwu ya kamata shugabanninmu na Afirka su ma ga ya kamata zo su haɗa kai, domin gaskiya duk abin da ga Amurka sun zo da hito ba abin da zai daɗa wa al'ummar ƙasashen Afirka rai ba ne, sai dai abin da zuwa can za su cimma wani buri nasu na daban.
To muna godiya.
Sunana Abdulrahman daga Lafiyar ta karfar.
To lakwai amsar ka anan ita ce abu ɗaya zami. Na farko dai Ba za ka iya jajircewa ka bijirewa manyan ƙasashen nan na duniya ba, matuƙar shugabannin ku suna da kwaɗayin kwalamar karɓo kuɗaɗen da suka mallaka a matsayin lamuni. Yau idan da a ce shugabanninmu na Afirka za su dogara kacokan da irin arzikin da Allah ya ba su, a kuma yi amfani da gwamnati ta hanyar tabbatar da gaskiya da riƙon amanar al'umma, a yi amfani da resources ɗin ƙasa, albarkatun ƙasa don ci gaban ƙasa, a guji tsindima cikin kogin karɓar bashi daga wannan manyan ƙasashe wanda za ka je da kokon bara ka ce maka arziki ya cece ka.
Allah ba ku mu samu.
Allah ba ku mu samu, baka da ikon bijire masa. Kaji inda matsalar take.
Mita 93.1, assalamu alaikum. Na'am.
Hello?
Muna tare da kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Awal.
To mecece tambayar ka, Malam Awal?
Tambaya ta akan
To gaskiya ba ma jin ka. Assalamu alaikum.
Gaskiya Layin sa matsala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ok, kai tsaye kuna tare da Sale mai shago da garin Dan Guguwa.
Mecece tambayar ka, Malam Sale?
Ok, Allah shi tambaya ta gaba ba shi. A matsayinsa na masani, wai dan Allah akwai wani shugaba da ya taba kiran shi yace ba shawara akan me yara a gano menene yake faruwa a ɓangaren tattalin arziki ko kuma dangantaka ta ƙasa da ƙasa? Allah mai da baba shi gida lafiya.
To dan guguwa, amsar ka guda ɗaya ce, babu. Muje.
Yusuf Musa a dandalinmu na Facebook yake cewa ai mu a nan Wudil tuni ƙarin kuɗin wuta ya tabbata a kanmu saboda har sanarwa an yi.
To fa.
Al'amarin wannan ƙasa sai dai mu ce Allah ya iya mana. Ku tashi lafiya. Yusuf Musa Wudil a ƙofar yamma. To ai ba a aiwatar ba ko?
Eh, ba aiwatar ba. To kuma na yi mamaki da ya ce su ƙarin ya shafe su.
Shine ai. Ko tsohon tsari ne?
Eh,
Ka san an yi tsohon ƙari lokacin gwamnatin da ta gabata ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ko shine sai yanzu aka kawo musu su?
Kwarai da gaske, ina jin kin san kaman ruwan sama ne. Inda kake hangen hadari ya taso gadan gadan, da ka tambaye na ɓangaren sai su ce an yi ruwa a nan, kai kuma da ka nisanta da hadarin ka ce har yanzu dai muna ganin alamar ruwa. To ko yanzu yayyafin ya je musu.
To ai shi Mita 93.1, assalamu alaikum.
Na ƙarin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Musa Yaranci ƙofar na isa.
Mecece tambayar ka? Mecece tambayar ka?
Ni gaskiya kamar ƙarin wutan nan nake so na ɗan yi batu a kai. Gaskiya ya kamata kamar yadda Baba Fash ya ba da shawara, yana da kyau gwamnati ta ringa ɗaukar shawarwarin nan saboda yanzu halin da ake ciki. Kin ga talaka da wanne zai ji, da biyan abubuwa zai ji na rayuwa ko kuma da kuɗin wuta? To gaskiya yana da kyau dai a tsaya a duba wannan tsari domin a samu sassauci. Musa Yaranci ya tashi lafiya.
Ahmadin ne a dandalinmu na Facebook, haka na ga sunan.
Ya sunan shi?
Ahmadin ne. Ahmadin ne.
Ahmadin ne.
To Ahmadin ne. To eh. Ya ce wai ita Amurka idan bata haddasa yaƙi a ƙasashen Turai ba, ba ta samun kuɗaɗen shiga ne?
To ai kin san ba ma America ba, duk manya-manyan ƙasashen nan da suke da girman military industrial complex, wato kamfanonin ƙera makaman nan na duniya, ai dama tunzura ƙasa da ƙasa su shiga kashe juna na ɗaya daga cikin hanyar da suke sayar da makamansu, musamman waɗannan manyan kamfanonin. Ai ba su taɓa yaƙin da ba sa ganin babu riba ba.
Ribar su ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Ta yadda suke, ai idan duniya na zaune suna da makamai a jibge, wa zai saya? Amma in suka haddasa yaƙi tsakanin ƙasashe suna kashe junansu, to a lokacin da kuma za su ɗauko makamai ta ƙarƙashin ƙasa su baje a kolinsu a kasuwa su yi ciniki.
Akwai Gazali Muhammad a dandalinmu na Facebook da yake cewa to tambayar tasa ta gudu. Tambayar tasa ta gudu, sai dai a yi mana afuwa.
Nemo wadda bata gudu ba.
Akwai Yahaya M Ahmad Dambata da ya ce mun cire rai da samun wutar lantarki. Shin baba, kana ganin akwai wani alfanu akan karɓo bashi da za a to ai ba wannan muke tattaunawa ba akai.
Ba maudu'in da muke magana.
Mai kiran mu na ƙarshe, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. A gurguje, wa ke kan layi?
Anti Khadija da Barkanku da wannan lokaci.
Wa ke kan layi?
Kai tsaye kina tare da Abubakar Wakai Dan Bata Ƙofar Kudu.
Mecece tambayar ka, Abubakar?
Tambaya ta da zan yi wa Baba Bash guda biyu, Anti Khadija, shin Baba Bash, akwai wasu shugabanni da za mu samu waɗanda za su kawo mana ƙarshen matsalar wutar lantarki? Sai tambaya ta biyu, shin ya kamata a ce akwai mutane miliyoyi da suke sauraron wannan shiri? Ya kamata a ce kama daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha su ɗauki Baba Bash a matsayin mai ba su shawara ko kuma kawo wani ci gaba a harkar gwamnati da tarayyar ƙasa zuwa jiha. Allah mayar da shi gida lafiya. Abubakar Kai Dan Bata Ƙofar Kudu.
To madalla.
Ai Abubakar, ni gani nake ai Baba Bashi ma shawara yake bayarwa on a platter of gold a bagas.
Garaɓasa.
A garabasa. To gashi a gidan rediyon Arewa da sauran gidajen rediyo Baba Bashi yana bada irin wannan shawarwari.
To ma sauraro, za mu liƙa sashenmu na talla. Idan mun dawo za mu yi hattama mu kuma naɗe tabar shirin, da fatan za a biyo mu.